Kanin labaran duniyar. Hukumar zaɓen Najeriya na ci gaba da aikin tattara sakamakon zaɓukan cike gurbi da ta gudanar a ranar Asabar a jihohin ƙasar 26. Mahukuntan Nijar sun ƙaddamar da shirin maido da tsaffin jami'an tsaron ƙasar bakin aiki kashi na biyu domin bayar da tasu gudunmawar samar da tsaro. An yi arangama tsakanin jami'an tsaron Senegal da 'yan adawa masu zanga-zangar adawa da matakin ɗage zaɓen shugabancin ƙasar. Hukumar zaɓen Najeriya na ci gaba da aikin tattara sakamakon zaɓukan cike gurbi da ta gudanar ranar Asabar a jihohin ƙasar 26, inda tuni aka fara fitar da sakamakon wasu yankuna. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
An gudanar da zaɓen ne a mazaɓu 575 cikin ƙananan hukumomi 80. A sakamakon da hukumar zaɓen ta sanar, jam'iyyar APC ce ta lashe a jihohin Neja da Lagos da Oyo da Ondo, sai Cross River da kuma Yobe. Sai a jihar Bayelsa da jam'iyyar APGA ta lashe zaɓen, yayin da jam'iyyar PDP ta lashe a jihohin Jigawa da Bauchi. Akwai rahotanni da ke nuni da cewa tun a ranar Asabar hukumar zaɓe ta soke wasu zaɓuka a jihohin Kano da Enugu da Akwa Ibom sakamakon karya ƙa'idojin zaɓe. Kazalika, wata sanarwa da hukumar ta fitar a safiyar jiya Lahadi ta tabbatar da dakatar da baturen zaɓe mai kula da Jos ta Arewa a jihar Filato sakamakon batan wasu takardun kaɗa ƙuri'a. Haka kuma jam'iyyar NNPP ce ta lashe kujerun 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda biyu da aka yi a ranar Asabar.
'Yan ta'adda da ake kyautata zaton cewar mayaƙan Boko Haram ne ko kuma na ISWAP sun kashe jami'an 'yan sanda huɗu a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya yayin wani artabo da suka yi a Gajiram. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Borno, Nahum Daso Kenneth, ya ce 'yan ta'addan sun kai harin ne a daren ranar Juma'ar da ta gabata. 'Yan bindiga a Najeriya sun saki yara ɗaliban makarantar da suka yi garkuwa da su da sanyin safiyar jiya Lahadi a yankin Emure da ke jihar Ekiti a kudancin Najeriya. Sai dai direban motar 'yan makarantar da aka sace su tare ya rasa ransa a hannun 'yan ta'addan, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ta Ekiti, Sunday Abutu, ya tabbatar. An sace ɗaliban makarantar da direban nasu ne tun a ranar Litinin ta gabata lokacin da suke hanyar komawa gidajensu bayan tashi daga makaranta. Mahukuntan mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun kaddamar da shirin dawo da sojoji da sauran jami'an tsaro da suka yi ritaya bakin aiki kashi na biyu domin bayar da tasu gudunmawa don samar da tsaro a ƙasar. Tun a shekara ta 2022 ne gwamnatin da ta gabata ta kaddamar da shirin, wanda ta aiwatar da kashinsa na farko lura da yadda ayyukan ta'addanci suka addabi sassan ƙasar. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Shi dai wannan shiri ne da ya tanadi dawo da sojojin da suka yi ritaya daga bakin aiki domin taimakawa ƙasa wajen tabbatar da tsare rayuka da kuma dukiyar al'umma, kamar da yadda sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar, Janar Sani Isa Kashe, ke cewa.
L'objectif de cette réserve, c'est de soulager les unités actives.
Manufar wannan tsari na ɗaukar sojojin da suka yi ritaya don dawo da su bakin aiki shine taimakawa waɗanda ke bakin aiki don tunkarar ƙalubalen da ke gabansu, ko kuma wasu ayyuka na musamman da tsoffin sojojin ke da ƙwarewa a kansu. Mun ɗauki matakin ne lura da cewa rashin kwanciyar hankali da ayyuka sun yi wa sojojin da ke kan aiki yawa.
Cette réserve vient à point nommé.
Wannan dai shine karo na biyu da gwamnatin Nijar ke kaddamar da wannan shirin, kuma wasu sojoji da jandarmomin da suka yi ritaya amma kuma suka dawo da aniyar komawa bakin daga sun bayyana cewa a shirye suke domin gudanar da wannan aiki a yanzu.
Sunana Foli Adam Marcelin, tsohon jandarma ne. Wannan abun mun yi murna, mun yi farin ciki, an darajarta mu ne.
Sunana Suleiman Gagara ake ce mini. Nan da muke duka mu 'yan ƙasa ne, muna jin ciwon ƙasa.
Ƙaddamar da wannan shirin na zuwa ne daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin fararen hula ke yin kira ga mahukuntan ƙasar da su ƙara ɗaukan matakan ƙarawa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, musamman a yammacin ƙasar inda a yanzu matsalar tafi ƙamari.
Ta yanzu kuma sai Kamaru, inda farashin man fetur ya karu da kashi 12 cikin 100, inda a yanzu ya koma sefa 840 kan kowace lita guda, yayin da farashin dizal ya koma sefa 828 a kan kowace lita. Tun a ranar Juma'ar da ta gabata gwamnatin ƙasar Kamarun ta sanar da ƙara farashin man, biyo bayan matakin da ta ɗauka na rage yawan kuɗaɗen da take warewa don biyan tallafin sassauta farashinsa.
Jami'an tsaron Senegal sun kame guda daga cikin jagororin adawar ƙasar, Aminata Toure, wadda ta jagoranci zanga-zangar adawa da ɗage lokacin gudanar da babban zaɓen ƙasar, gangamin da ya rikiɗe zuwa arangama tsakanin masu boron da kuma 'yan sanda. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto.
A Asabar ɗin da ta gabata ne shugaba Macky Sall ya sanar da ɗage lokacin gudanar da zaɓen na Senegal, wanda aka tsara bisa ƙa'ida zai gudana a ranar 25 ga watan nan, ba kuma tare da sanar da tsayayyen lokacin gudanar da shi a nan gaba ba. Tuna dai matakin ya haddasa tarnaƙi a sassan ƙasar, wanda ya kai ga zanga-zangar ɓangaren adawar, yanda ƙungiyar tarayyar Turai ta bayyana matakin a matsayin rashin tabbas game da yiwuwar iya gudanar da zaɓen na Senegal. A ɓangare guda, Amurka ta nemi lallai shugaba Sall ya gaggauta tsayar da lokacin gudanar da zaɓen. Dubban mutane ne daga dukkan matakai suka tsunduma zanga-zangar a jiya Lahadi, wanda jami'an 'yan sanda suka riƙa harba hayaki mai sanya hawaye don tarwatsa dandazon, baya ga kame wasu ɗaruruwa, ciki har da tsohuwar firaministar ƙasar Aminata Traore da ta yi shura wajen kakkausar suka ga Sall.
'Ya'yan wata ƙungiyar farar hula a jamhuriyar Congo sun ce wasu da suke kyautata zaton cewar jami'an tsaron farin kaya ne sun yi awon gaba da wasu 'yan fafutuka bakwai a lokacin da suke tsaka da jagorantar wata zanga-zangar lumana a ranar Asabar da ta gabata. 'Ya'yan ƙungiyar farar hular sun ce mambobin nasu na gudanar da zanga-zangar a birnin Kinshasa ce domin jan hankalin gwamnatin jamhuriyar Congo don ta ɗauki mataki akan matsalar rashin tsaron da ke ƙara yin kamari a gabashin ƙasar. Ƙungiyar Hamas na nazari kan tayin da aka gabatar mata na ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin da ta shafa kusan watanni 4 tana fafatawa da sojojin Isra'ila a zirin Gaza, waɗanda ke ci gaba da kai harare ta sama da ƙasa a yankin, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dubban Falasɗinawa, akasarin su mata da ƙananan yara. Usman Tunau na ɗauke da ƙarin bayani.
Mummunan farmakin da Isra'ila ta kai a zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a daren jiya Lahadi, a daidai lokacin da ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta Hamas ke auna sabuwar shawarar tsagaita wuta don dakatar da yaƙin da ya kwashe watanni 4 ana gwabzawa. Babban jami'in diflomasiyyar Faransa ya fara ziyararsa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya da nufin sa kaimi ga tsagaita wuta da kuma makomar waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma ana sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai fara ziyara a yankin. Isra'ila ta yi gargaɗin cewa dakarunta na ƙasa za su iya tunkarar Rafa, inda dubban mutane ke neman mafaka a wasu matsugunai na wucin gadi. Amma wani babban jami'in Hamas a Lebanon, Usama Hamdan, ya bayyana cewa shirin da aka tsara domin tsagaita wuta bai cika waɗansu sharuɗa ba. Yaƙin da ya samo asali ne sakamakon kutsen da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda mutane 1,160 galibi fararen hula suka rasa rayukansu. A martanin da Isra'ila ta mayar, ta ƙaddamar da wani farmaki da ta kashe akalla mutane 27,365 a Gaza, galibi mata da ƙananan yara.
To an gaishe da Usman Ibrahim Tunau. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon gobarar dajin da ta tashi a tsakiyar ƙasar Chile ya ƙaru zuwa mutane 64. Adadin da shugaban ƙasar Gabriel Boric a jiya Lahadi ya bayyana fargabar cewa zai iya ci gaba da ƙaruwa. Kimanin gidaje 1,400 ne gobarar dajin ta ƙone a yankunan da ta shafa. A baya-bayan nan dai masana yanayi da kuma ƙwararru a fannin kimiyya na ci gaba da gargaɗin jama'a akan yin wasarere da shawarwarin da suke bayarwa domin daƙile matsalar kwararar, wato matsalar sauyin yanayi. Jami'an da Rasha ta naɗa a matsayin shugabannin wato birnin Lysychansk da ta mamaye a Ukraine sun ce akalla mutane 28 suka mutu a wani hari da sojin ƙasar ta Ukraine ɗin suka kai kan wani gidan biredi. Bayan shafe kusan shekaru 2 da barkewar yaƙin da suke fafatawa, a halin yanzu Ukraine da Rasha sun mayar da hankali wajen amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango wajen kaiwa juna farmaki. Hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya ya jefa rayuwar marasa ƙarfi cikin halin kakanikayi, musamman yadda darajar kuɗin ƙasar na naira ke ci gaba da faɗuwa yayin da kayan masarufi suka yi tashin gauron zabi. A halin yanzu dai farashin kayan abinci ya yi karuwar da ba a taɓa gani ba, yayin da gwamnati ke ci gaba da yi wa marasa ƙarfin albishir cewar rayuwa za ta inganta nan gaba kaɗan. Dangane da irin wannan rayuwa ta kunci da talakan ke ciki, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Shehu Ashaka, ɗaya daga cikin dattawan ƙasar.
Alhaji Shehu Ashaka, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattijan Najeriya, Ya kake kallon rayuwar talaka a yau?
To, Bashir, rayuwar talaka ta Najeriya tana da bambanci da ko ta ina ma a duniya. Saboda shi talakan Najeriya ba yi da gata yanzu sai Allah. Duk wanda ka zai magana a yanayin da ake ciki yanzu, ba wanda baya ganin wani irin bala'i da talaka yake cikinsa wanda ya kai daidai da talakan Najeriya. Ba wani mai tausaya masa, babu mai yin wani abu dan shi. Duk wanda ka yana magana yanzu yana faɗan wani abu, yana yi ne don yaƙin kansa amma ba don talakan ba, domin in dan abin da zaka taimaki talaka ne ga su nan a fili amma ba a yi.
To amma Alhaji, me ya kawo wannan kuncin rayuwa, lura da cewa a kodayaushe talakan alkawarin sauyi ake masa?
Akwai barin Allah da mutane suka yi, don haka Allah ya bar su yake azabtar da su. Ɗaya kenan. Biyu, abin da muka yi kuka tun da baya tun zuwan Buhari, cewar an mai da Najeriya za ta noma abincin da za ta ci. To daga nan muka san lalacewa ta zo. Domin duk abin da aka ce maka a Najeriya za a yi shi, to an rabu da jin daɗinsa. A daga lokacin dai da mu muka taso, lokacin da muna dan wayanmu ana sai da fijo ₦4,000, aka zo aka ce an fara haɗa ta a Najeriya, daga nan ta koma 12,000. Ana sayar da siminti ₦3 da sile 2, aka zo aka ce ana yin sa a Najeriya, daga nan ya koma ₦4 da sile 8. Ba wani abu da ka sani a Najeriya wanda za a ce wai gwamnatin Najeriya ce tana yin wannan, wai taimakon talaka zai shigo ciki. Wannan zancen babu, babu wannan abun.
Alhaji, haka za a yi ta tafiya yau talaka abin da zai ci da iyalansa ma ya gagara, mutane a tura ta kai bango, ko ina kuka ake yi.
Eh to ai saboda cewa dalilan suna da yawa. Dan siyasa yau ba zai iya zama wani abu a Najeriya ba sai ya biya kuɗin ya zama din. Saboda haka duk abin da ka tsugunna ya zama ka biya kuɗin kafin ka saya, to tausan me za a ji naka? Kawai mutane abin da ya rage mana yanzu shine mutane kawai su zauna su ci gaba da addu'a Allah ya sama masu mafita. Amma duk wani wanda ya gaya maka cewa wai shine yake yin kaza don ya taimaki talaka, wallahi ƙarya suke.
Wato su shugabanni ya zama sai yaudara kawai.
To gaya min abin da ake yi yanzu wanda ake taimakon ka. Duk wani shugaba na baya da ya wuce daga shekara 15, 20 da ta wuce zuwa yau, gaya min wani abu guda ɗaya da aka yi wanda ya zama wannan abin taimakon talaka yake yi. Gaya min shi. An yi hanyar Abuja zuwa Kano a cikin shekara nawa Babangida ya yi? Akwai hanyar daga Kano zuwa Katsina. Tun lokacin 'Yar Aduwa aka fara hanyar, har yau da nake maka magana ba a gama ba, shekara nawa kenan. An zo an ce mu a nan Kano an ce ilimi dole kuma kyauta za a yi shi. Gaya mun in ban da shigowar wannan gwamnatin da ake yi yanzu ake waɗansu 'yan gyare-gyare, ba wata makarantar da zaka shiga ka samu kujerar da zaka zauna a kanta kai ɗan talaka. Yanzu ɗan talaka yana ji yana gani karatun ya fi ƙarfinsa. Dan abin da za a biya ka albashi ba zai iya ciyar da kai balle ya biya kuɗin asibitin ɗanka, balle ka je asibiti.
Wato a taƙaice talaka shi ya jawo kansa.
Shi ya jawo kansa, sai dai addu'a kawai kuma ta ƙwace shi.
To Alhaji Shehu Ashaka, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To na gode Haji Bashir.
Yanzu haka dai an doshi zagayen dab da na ƙarshe a gasar neman kofin nahiyar Afirka a fagen ƙwallon ƙafa da ke gudana a ƙasar Abrikos. Inda a cikin ƙasashe huɗu da suka rage, Najeriya za ta kara da Afirka ta Kudu, yayin da Abrikos mai masaukin baƙi za ta haɗu da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A matsayinku na masu bin wannan gasa sau da ƙafa, me za ku ce game da yadda take gudana? Wani hasashe za ku yi a game da sauran wasannin da suka rage? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp, +234 7.